Tashar Kundin Shahara.
Waƙar Jarumar Mata ta mawaƙi Hamisu Breaker, za a iya cewa a wannan lokaci babu wata waƙar Hausa da ta kai ta farin jini, musamman ma a gun 'yan mata da matan aure.
Da kai har abada.
Idan kuna biye da tashar Kundin Shahara, a baya mun baku wani labari da muka samo daga Netflix cewar waƙar Jarumar Mata ba mallakin Hamisu Breaker ba ce, mallakin mai bada umarni Sunusi Oscar Fofotu ce, wanda wannan ɓoyayyar magana ta ja cece-kuce sosai.
Haɗuwa amma gari bai waye ba.
Kuma abin da ya faru shine, shi Sunusi Oscar siyan waƙar yayi a gun Hamisu Breaker, sannan ya je ɗauki nauyin ɗaukar bidiyon waƙar, inda aka ɗauki bidiyon a jihohin Najeriya guda uku, wato Kano, Abuja da kuma garin Bauchi. Kuma bayan Sunusi Oscar ya sai waƙar, sai kuma ya kira Hamisu Breaker ya ɗora shi akan bidiyon waƙar tare da jaruma Momee Gombe, duk da cewa yana da ikon saka duk mawaƙin da ya ga dama a kai.
Muna son junanmu da ni da kai ba.
Daga ƙarshe kuma sai Sunusi Oscar ya saki waƙar tashi ta Jarumar Mata, inda kuma cikin ikon Allah waƙar ta samu karɓuwa sosai.
Ba maganar rabuwa da ni da ke har abada.
Sai dai duk da cewa duk kuɗin da waƙar ta Jarumar Mata ta kawo na Sunusi Oscar ne, amma shi ma Hamisu Breaker ya samu gagarumar nasara a sanadin waƙar. Domin kuwa a dalilin waƙar yanzu mutanen da suka san wane ne Hamisu Breaker ba za su ƙirgu ba. Wannan kuma ita ce mafi girman nasara a gare shi.
Da haramun ba cikin 'yan matan nan kenan.
Domin kuwa idan mawaƙi ko jarumi ya samu ɗaukaka, to maganar samun kuɗi wani abu ne mai sauƙin gaske, wuyarta dai kawai a samu ɗaukakar.
Har abada.
Mai bada umarni Sunusi Oscar Fofotu ya yi ƙarin bayani dangane da wannan lamari na mallakar waƙar Jarumar Mata. Bar ku ji abin da ya ce.
Me zaka ce akan masu cewa waƙar Jaruma ta kawo maka kuɗi fiye da shauran waƙoƙinka, kuma ana tunanin ita ce bakan damiyarka?
Eh, gaskiya ne. Idan muka yi la'akari da yanayin da harkar ta koma social media, za a ce waƙar Jaruma ta kawo kuɗi fiye da kowace waƙa a ɗan lokaci, amma ba yawan kawo kuɗi ba, domin akwai waƙoƙin da aka kalle su da yawa, wasu an kalla miliyan 2, wasu miliyan 3. A yanzu kin ga sun kawo kuɗi, sai dai ba su kawo kuɗi a takaitaccen lokaci kankani irin yadda Jaruma ta kawo ba, amma ba mu san abin da gaba za ta yi ba. A yanzu dai haka ita ce ta kawo kuɗi a ɗan ƙanƙanin lokaci, wato ma'ana ce break record na wato hita-hitan da muka kawo a shi YouTube ɗin kenan. So magana gaskiya, ban da wata bakan damiyar waƙa. Duk waƙar da kika ga a na yi ta, to ina santa kamar yadda mutane suke so, ni ma ina so. Bani da wani mawaƙi a cikin wannan mawaƙan, duka wannan mawaƙan nawa ne, ina jin daɗin waƙoƙin su kamar yadda nake jin daɗin aiki tare da su. Na gode.
Da ya bayyana dalilin da ya sa jaruma Momee Gombe ce kawai jarumar da suke aiki da ita.
Eh, maganar gaskiya, Momee Gombe yar kamfani ce, a yau ba a gobe ba. Yarinyar nan yar halacci, kuma ta yi abubuwa da dama wanda ya kamata mu jinjina mata, domin an yi duk yadda za a hure mata kunni a zamantakewar mu da ita, ta kasa wato ɗaukar maganganun mutane. Mun yi mata a baya da yawa waɗanda muka taimaka kuma suka tafi suka bar mu, irin su Maryam Yahaya, Amal Umar, Bilkisu Shema, Bilkisu Abdullahi wadda ake lakani da Bilkisu Hoda, da Hassana da Zifriti. Wannan yaran duk 'yan Tamil ne, dukansu suna ƙarƙashin kamfanin, babu wanda ya taimaki kariyar su sama da mu, amma daga baya sun tafi. Amma zuwa yanzu duk mazan da suka muka fara harka da su suna nan, babu wanda ya je ko ina. Shi yasa muke girmama tunanin Momi da irin yadda ta riƙe mu da alkawari, mu ma muka koma kanta. Duk abin da za mu sai mu ce mata, sai mu ce ita. Duk abin da muka ɗauko sai mu ce ita, domin ta yi mana halacci, ta rayu da mu, mu ma ya kamata mu saka mata da wannan alkhairi. Shine dalilin da ko ga duk abin da muke yi muna saka Momi a ciki.
To ko akwai abin da kuka gano yasa jaruman suke barin ku, ko dai laifin daga gare ku ne idan aka yi la'akari da yawan matan da suka bar ku?
To, ai da muna da laifi da duniya ta sani, saboda a masana'antar fim ba a cika rufa mutum asiri ba, illa dai akwai gwanaye waɗanda idan ka rena su kuma sun iya kwacewa. Amma duk wanda suka tafi suna tunanin su dawo din, amma ba fuska ne daga gare mu, saboda gudun kar irin wannan abin ya sake faruwa, shi yasa muke rufe ƙofar. Amma mazan muna tare da su. Kin san shi namiji ya fi mace amana ne, shi yasa da suna da amana su ma matan, da wannan abin bai faru ba. Don haka ba mu da wani laifi, kuma ku tuntuɓe su su gaya muku.
Domin wannan maganar da nake, duniya ce take ji na. Ba na son kowace yarinya ta rufa mana asiri a cikin wannan matan da na muke lissafi a cikin su, dan kashin kansu, dan burin kansu, dan karaɗin kansu suka tafi suka bar mu, saboda suna tunanin akwai wani guri da za su je su samu abin da suka rasa daga gare mu. To Allah da yake buwaye ne shi gagar misali, da suka tafi dukan su baki ɗaya, zuwa yau ba wanda ta samu abin da take so illa ita wannan yarinyar Momi. Daga baya da muka same ta, yau gashi ta zama tauraruwa fiye da su, kuma ta haska wadda ba su taɓa haskawa irin wannan ba a cikin tarihin rayuwarsu ta Kannywood. Iya wannan ma da Allah ya mana, mun gode masa. Allah ya gani ba laifin mu ba ne ba, ba kuma ba mu kunyata ba. Mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Akwai jawabin da shugaban tace fina-finai ya yi, wato Afakallahu, inda ya ce babu wani sha'irin da zai ƙara waƙa sai da izininsu. Ko me zaka ce akan wannan bayani nasa?
Wato lokacin da na ji maganan nan, abin ya daure min wato kai, domin ni na san Annabi ba wasa ba ne ba, kuma kafin ya maganar ya kamata ya kunna wa 'yan jarida ka tobarar da mawaka suke yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu ji wannan. Idan muka ji wannan, to sai mu tabbatar da cewa lalle wancan tsarin da ya zo da shi tsari ne mai kyau, kuma mu ma masu goyon baya ne a kai 100%, domin ba mu da wani abun so bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba mu tashi da son komai a cikin zuciyarmu ba sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da komai, ba mu da gata, ba mu san komai ba sai shi. Don haka da ranmu da dukiyoyinmu da mu da iyalanmu, dukanmu da iyayenmu, dukanmu fansa ce ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taba annabi ba za mu bari ba. Amma dai a buɗe baki a ce ba za a yaba annabi ba sai an zo gurinsu, ba hujja ba ce wannan, ba hujja ba ce. Idan magana ake ta hujja, a ba da aya ko hadisi. Amma duk wanda ya ba daidai ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowaye shi, an san hukuncin da ya kamata akan shi. Kuma na yi imani al'ummar jihar Kano ba za su bari ba. Kafin ma abin ya zo ga hukuma, tuni mutanen Kano sun ɗauki mataki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waƙoƙi dai da ake yi dai barkatai akan siyasa, su ma ɗin a ci gaba da tacewa, domin na wane da na wane ake tacewa, na wane da na wane ba a tacewa. Da abin da su wane suka faɗa daidai ne, da abin da su wane suka faɗa ba daidai ba ne a gurin su, ko da menene shi. Amma dai Annabi a dai tsaya a iya nan a yi shuru. Mu masoya Annabi ba za mu yadda da wannan.
To Allah da ya kyauta, amin. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Ba maganar rabuwa da ni da ke har abada.